Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi! 'Yan sanda sun yi awon gaba da Baltazar, wanda aka kama da bidiyon mata waɗanda ya lalata da su guda 400 a cikin kwamfutarsa, kamar yadda idan yana lalata da matan sai ya sa kwamfutarsa a gaba ya ringa ɗaukar bidiyon abin da suke aikatawa, wanda a yanzu haka asirinsa ya tonu, bidiyon yake ta yawo a kafofin sada zumunta. A halin yanzu mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakken rahoto da kuma bidiyoyin nasa da suka fita da kuma yadda abin ya kasance, domin 'yan sanda a halin yanzu sun cafke shi, sun yi awon gaba da shi, kamar yadda za mu kawo muku cikakkun rahotannin da bidiyoyin ku saurara. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta a wannan satin shine na kama wani bawan Allah wanda yake lalata da mata a cikin ofis ɗinsa, kuma a yanzu haka asirinsa ya tonu. Wannan da kuke gani, wannan bawan Allah shine wanda aka kama da bidiyoyin mata 400 waɗanda ya lalata da su, kuma duk wanda yake lalata da shi sai ya ɗauka a cikin wayarsa, ko kuma mu ce ya ɗauka a cikin kwamfutar da take gabansa a cikin ofis ɗinsa. Hakan ne sa a yanzu haka ake tuhumarsa da laifin yi wa mata 400 lalata. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara ka ji yadda lamarin ya kasance tun daga farko har ƙarshe. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Mezanmi timoun, m tande nouvèl la, men m poko fin konnen si se bon.
Kai da Allah, haba da Allah, ku matsala ta da ku kenan da Allah. Ku duk sanda aka ce ga wata matsala ta taso ta ɓangaren marke, yanzu za ku ba da attention ɗin ku shiru, kuna saurare ku ga me zai faru. To ba ku kalli full ɗin bidiyon ba. Wato magana ake ta bayyanar asalin Bu'izata Albarbari, wato Baltazar Ingwanga, wato shugaban masu ruwan itatuwa na faɗin Afirka da kewaye, wanda ke zaune a ƙasar Gini Bisau. Ya faru. Wato shi wannan man Allah da kuke gani gagarumin tantirin ɗan iska ne, ya ci uwar ɗan taure rashin mutunci a wannan ƙasa. Shi ne a cikin kwamfuta sa aka kama shi da bidiyoyin mata waɗanda yi wa lugudan itatuwa ɗaiɗaiɗai har guda 400. Kuma ko shi ne asalin Bu'izata Albarbari. Na san duk lugudan itatuwan ka ba za a ce kayo mata 400 lugudan itatuwa ba. Bayan cafke shi da aka yi, a yau 'yan jarida sun samu nasarar yin hira da shi, sai suke tambayarsa wai Baltazar, wai a sakamakon wannan bidiyo da aka kama ka da shi na waɗannan mataye da kai wa lugudan itatuwa, ka yi nadamar faruwa hakan? Buɗar bakin Baltazar, wato Bu'izata Albarbari, cewa yayi wallahi shi bai nadama ba. Ba kawai normal jigar-jigar mata ba, har matan shugaban ƙasar da matan gwamnoni, har da ƴan uwansa mata na jini, babu wace ya bari. Inda kin yi crossing ta gabansa, wallahi sai muke da gudan itatuwa. Kai, Baltazar ba ƙaramin mutumin banza ba ne. Ya ce shi bai yi nadamar hakan ba. Dalilin sa anan ku shine ya ce dukkanin su waɗannan matan guda 400 babu wacce yi wa dole a cikin su, kowace da santa da ra'ayinta. Matan aure fa, kowace da santa da ra'ayinta ta zo aka wannan lugudan marke. Ce saboda haka shi ba nadama ba, raping ɗin su yi ba. Kai ga wata ma nan kun ganta nan, kun ga watanta fitowa ce tana kuka, tana cewa ita dan Allah gafarce ta tun kafin bidiyo ya zo kanta, saboda ta san cewa tana layi. Shi duk wacce zai rubuta marke sai ya sa kyamara ya yi recording ya zube a kwamfutarsa. Shi fa laifin da aka mashi shi garin bincike a ga inda ya yi laifin aka wakulo wannan bidiyon ya zube su. Mutum banza, dan yamma, shugaban masu itatuwa. Kai, shi duk kalan mace ba wacce bai yi lugudan marke ba. Kuma wallahi tallahi yayi gaskiya, saboda dalilin da ya bayar akan cewa shi bai nama ba, dukkanin waɗannan matan da matan auren da waɗannan ba matan auren ba, ya ce matan auren Inda a ce suna samun yadda suke so a wajen mazajensu, ya ce wallahi ba za su zo wajensa har yi wannan abin da su ba. Ce saboda haka ce shi za baya nadama. Saboda haka shawara a nan shine, idan kana da mata kasancewa ba ka kai mata, kuna da matsala ɓangaren lugudan itatuwa, zarmalulu baya kaiwa, billahi azim tun kam ta fara zaga ta ringa samun irin su Baltazar ɗin unguwar ku, dan babu ina irin babu Baltazar yan lugudan marke buɗe ta albarbari kowace unguwa akwai shi. Wallahi mace in dai babu marke, wallahi duk san take maka ta zagaye ta za samu wani tsoron Allah su kalilan ne a ɓangaren itatuwa ne. Shawara a nan, idan ka san ba ka gamsar da iyalinka, ka ɗauko kafa da kafa a sirrance ka zo ka same ni. Ina nan a zaune a Zoo Road, shagon mu na Marke Multimedia Association Party. Ka zo ka gyara kanka, ka yi wa marken ka sabis da garan bawul, a gyara ka domin matarka ta ringa ka ringa kai mata har ɗolanka, ku zauna lafiya. In ba haka ba kwa za a tara maka 'ya'ya, kuma wallahi ba 'ya'yanka ba ne, 'ya'yan Baltazar ne. Ka rufe hanka asiri. Wannan abin da ya faru aya ce akan mazaje wanda ba sa gamsar da iyalansu. Kun ga fa matan aure da masu zuwa wajen sai ne musu marki, saboda markensa yana kaiwa. Sai a kiyaye, a kula da lafiya. Kula da lafiya ilimi ne, rashin kula da lafiya jahilci. Markenka jarinka ne, in babu marke kana cikin lokacin yanayi bai faru. Saboda haka ci gaba da kula da marke.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahoton nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance. Haka zalika na san cewa ka ji yadda asirinsa ya tonu da kuma yadda a cikin matan da ya lalata da su akwai matan aure a ciki, wanda a yanzu haka ya kamata a ce mutane da yawa sun lura kuma sun ɗauki mataki a kan irin matan da suke fita aiki. Ku ringa kula da matayenku, domin a halin yanzu irin waɗannan abubuwan suna ta yawan faruwa a wurin ayyukan da muke gabatarwa na yau da kullum. Domin a yanzu haka cin amana ta yawa, zina ta yawa, domin duk wannan alamun ƙarshen duniya ne. Muna fatan Allah ya kiyaye mu ya kuma sa zuciyarmu kada ta ringa kwaɗanta mana son abin da zai jawo mana laifi a gurin Ubangijinmu. Amin summa amin. A halin yanzu mai sauraro, kamar yadda aka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, me za ka ce a kan wannan bidiyon na wannan bawan Allahn da ya fita da kuma irin ƙalubalen da kake gani zai fuskanta a rayuwarsa nan gaba? Domin a yanzu haka duk wacce ya yi lalata da ita dole sai alhakinta ya bi kansa. Duk da su ma an bayyana cewa wasu matan su ma da akwai haɗin kansu a cikin abin. Muna fatan Allah ya kiyaye ya sa mu dace duniya da lahira. Amin summa amin. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar na alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.